Wata budurwa za ta kashe kanta saboda Abale ya auri wata ba ita ba. Soyayya gaman jini. Wata budurwa mai tsananin ƙaunar Dadi Hikima wato Abale ta faɗi sumammiya bayan da ta ga hotunan aurensa da wata. To ita dai wannan budurwa wadda ta ɗebo ruwan dafa kanta, ko kuma mu ce wadda ta ɗauko dala ba gammo, ta faɗa abin da Malam Bahaushe yake cewa san maso wani ƙoshin wahala, domin kuwa ta kamu da tsananin ƙaunar Abale wanda shi rankatakaf bai ma san tana yi ba. Abale dai na ɗaya daga cikin jaruman da suka yi aure a lokacin da suke tsaka da ɗaukaka, wato a lokacin da suke kan ganiyarsu ta ɗaukaka, saboda kowa ya san a wannan lokacin Abale na ganin gabansa yanda ya kamata, wato harkar ta fina-finai tana garawa da shi a wannan lokacin. Ita dai wannan budurwa mai tsananin ƙaunar Abale ta yi wallafa ne akan shafinta na TikTok inda ta bayyana halin da ta tsinci kanta bayan ta ji labarin auren jarumin. Ga kuma hoton rubutun da ta wallafa, mun ɗauko shi kai tsaye daga shafin nata, inda ta ce, "Ina son shi sosai, lokaci guda kwatsam sai na ga hotunansa da wata, wai ya yi aure, daga nan suma na shida, yanzu haka ina asibiti na kamu da ciwon zuciya, ina roƙon Allah ya bani wanda ya fi ka." To mutane dai da dama sun bayyana ra'ayoyinsu akan wannan wallafa tata, inda yawanci ake ganin kamar ta ɗauko wa kanta sarki a ƙanin rana, wato ta ɗauko wa kanta abin da ya fi ƙarfinta, tunda dai shi ya riga ma ya yi aurensa tuntuni. To amma dai ala kulli halin an ce ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah, kuma shi Abale namiji ne wanda Allah ya ba shi damar auren mata har guda huɗu, don haka muna ganin kawai ta ci gaba da addu'a, idan rabonta ne sai ta zo a ta biyu. To amma kuma shi ta ɓangaren Abalen ba mu sani ba, tunda Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa idan kun san ba za ku yi adalci ba, to ku auri mata ɗaya kacal. Don haka wannan watakila shine ra'ayin Abale na auren mace ɗaya.